الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma malaminmu, abin alfaharinmu, Sheikh Abdul Wahab Abdallah, mai girma babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Harun Ibn Sina, masu girma masu taimakawa gwamna da masu taimakawa gwamna na musamman na jihar Kano wanda muke tare da su a wannan wuri, manya-manyan malamanmu da muka haɗu a wannan majalisi mai albarka, tare da 'yan uwana mahalarta daura da dukkanin al'umma da suka sami halartar wannan taro, ina jaddada mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya da ya ba mu dama muka sake zuwa wajen rufe wata daura a wannan masallaci mai albarka. Wancan karan mun zo, daura ce wadda aka yi amma ta iya jihar Kano kawai. Wannan kuwa, kamar yadda na samu labari, wannan shine karo na farko da aka tara jihohin Arewa 19 a wuri ɗaya da ɗalibai kusan 600, hakikance 520 kamar yadda aka zayyana, a wuri ɗaya suka yi wannan daura tare da kulawa ta ɗalibai, shugabancin ɗalibai na Najeriya wanda suke a Madina. Kuma mun ji tarihin wanda suka assasa wannan daura. Muna yi musu addu'a, kuma ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba, mutum 520 haka nan su zo a koyar da su abin da ya shafi addinin, kuma su samu rabo ko kuma su je su yaɗa shi, ko ba komai wanda suka assasa wannan al'amari dole suna da kaso a cikin ladan da dukkanin ɗalibai za su samu. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, Khadimul Islam, da aka zaɓi jihar Kano cewa ita ce jiha ta farko da aka fara gabatar da irin wannan daura a Kano. Ban sani ba ko an zaɓi wata jiha a nan gaba da za a je a sake yin wannan daura, amma dai ina roƙon a sake zaɓen jihar Kano. Na gaya wa malam muna zaune cewa ban sami labarin wannan daura ba sai ranar Alhamis da ta wuce.
Kuma a wancan karan dama da na zo na yi ciwon baki, na gaya wa malam cewa ba sanar da ni ko kuma an sanar da gwamnati a kan lokaci ba. Kuma yanzu ma na sake yi. Shi yasa nake ganin daura da za a sake yi, kamata ya yi a sanar da mu a kan lokaci domin mu shigo ciki, gwamnati ta shigo dumu-dumu. Amma mun gode wa Allah a bisa yadda aka yi tsari, aka gudanar lafiya, aka gama lafiya, inda kuma har aka fitar ko kuma aka samu ɗalibai wanda suka yi jarabawa, kuma alhamdulillahi kusan kowa babu wanda bai yi nasara ba. Kuma kamar yadda aka faɗa, an yi jarabawa dole ne makin wani sai ya fi na wani. Amma dai gaba ɗaya abin da ake so a ce an ci jarabawar kuma an fahimta. Ba mamaki wanda ya sami pass, idan ya fita, idan zai je koyarwa, watakila ya fi na ɗayan nan iya koyarwa. Saboda haka in ka duba za ka ga dukkansu ɗaya ne, kowa da baiwar da Allah ya masa. Akwai wanda yake da baiwa cewa in dai jarabawa ce ba yanda za a yi, amma akwai wanda yake da baiwa in zai maka bayani, wanda zai rubuta ɗin nan ba zai iya bayanin da zai yi bayani. Saboda haka wannan daura abu ne wanda yake an ci nasara baki ɗaya, ko muna gode wa Allah da aka yi haka. Malam ya yi bayani mai kyau akan maganar cewa wajibinku ne ku je ku sanar da abin da aka koya muku. Shine nauyin da Allah ya ɗora muku domin tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan tarbiyya da ake faɗa, duk wanda yake uba ne yau zai so a ce da ɗansa a cikin wannan daura, zai ji daɗi. Kowane uba yana so a ce ɗansa na gari ne, amma kamar yadda aka faɗa, rashin kulawa wasu takan jawo su fanɗare su shiga wasu al'amura wanda suke na rashin kyautatawa. To amma matasa irinmu kamar ku da wannan ilimin, yanzu mutum 520 idan suka bazama, suka tsarkake zuciyarsu, kowa a unguwarsa ya ce zai yi nasiha, zai jawo 'yan uwansa matasa, da yardar Allah za su karkata, da yawansu kuma za su daina abin da suke yi na rashin kyautatawa. Da yawa rashin kulawa ne yake jawowa idan an gani sai a kyamace shi ko a kyamaci al'amarin da yake yi. Amma idan aka jawo shi kusa, aka nusantar da shi, in Allah ya so ya yarda, da hikima da koyarwa da aka yi koya, za a jawo hankalinsa ya dawo. Amma babu wani abu da zai taɓa tabbata ya yiwu idan ba ka tsarkake zuciyarka. Kuma ina kira ga matasanmu irin cewa ilimin da aka samu yanzu yanzu nan, wani malami ya gabatar da wata ƙasida. Ana yin Ingausa, to shi Ingirabic ya yi.
Akwai ilimi na zamani da kowanne a tattare da mu. Akwai wani da ya tsaya takara, sai muke musu da wani, sai yake cewa shi wannan da ya tsaya takara bai iya Turanci ba, ya za a yi a tsaye da shi ya tafi ya je majalisar tarayya? Ni kuma sai na ce mai, ai shi wannan ɗin da kake faɗi dakta ne a kuma Islamic studies, yana jin Arabic fiye da yadda yake jin Hausa. Na ce ni na fi alfahari da shi fiye da wanda yake jin Turanci. Kuma ni ina ganin idan ya je majalisar, duk da yadda zai yi ya sanar, in Allah yadda Allah zai ba shi basira. Abin da ake so dai ya gudanar ko kuma ya faɗi abin da za a gane, ko wani ya rubuta masa, ko ya ba da motion. In zai ba da motion wanda yake bisa tarbiyyar a rubuta masa ma, wani abu ne wanda yake mu mai amfani a gare mu. Saboda haka kowane irin ilimi mutum yake da shi, kamar yadda malam ya faɗa, musamman ilimin addini, ni ina ganin shi ne sama da komai, saboda shi na duniya ne da lahira. Akwai manya-manyan masu arziki a cikin malamanmu wanda karatun addini suka yi kuma ba su yi na boko ba, saboda haka ga suna da riba. Amma idan kawai na duniya ka yi, ba ka da na addini, ba shi da amfani. Shi yasa nake kira ga matasa mu jibinci al'amari na maganar siyasa. Mu shiga ciki, kar mu tsaya daga waje muna kallon ta, muna kyama, ko mu ce 'yan siyasa ba su da alkawari, 'yan siyasa kaza. Kada ka bari wani ya hure maka kunne, ka shigo kai ma don ka ba da taka gudunmawa. Idan masu tarbiyya suna shigowa, to in Allah ya so ya yarda, duk abin da ake tunani zai kau. Kuma ba maganar kawai siyasa ba ne cewa sai ka tsaya takara. Ka shigo mu'amala wadda ake yi ta gwamnati, ko ka taimaka wa wani, ko ka ba da gudunmawa yadda idan an zo zai saurare ka, yadda idan wani abu ya zo za ka iya kawo gudunmawa ta shawara, ya ji, ya ɗauka, ya yi amfani da ita domin ta amfanar da al'umma. Idan shugaba mutumin kirki ne, idan bai samu mataimaka na kirki ba, zai sha wahala, ko kuma ma a je a durƙushe. Amma in ya samu mashawarta nagari, ko da shi ba nagari ba ne, Allah zai miƙar da shi, saboda za su taimaka masa su rirriƙe masa su yi. Irin wannan shugabancin muke so. Shi maganar zaɓe, Allah ya riga ya yi wanda zai zama a koda yaushe, kowaye zai zama Allah ya rubuta shi. Amma ya za a gudanar da mulki shine ni abin da ya fi damu. Na fi jin nauyin yadda za mu gudanar da mulki in Allah ya ba mu fiye da cin zaɓen. Dan cin zaɓen Allah ya riga ya zaɓi wanda zai yi. To in Allah mu ya zaɓa, Allah ya riƙo da hannunmu. Allah ya ba mu Da dama kuma ya ba da mashawarta na gari wanda ma ni suka bi mu, wanda za su fi mu nagarta. Duk wanda yake son ci gaba zai fi son wanda ya fi shi nagarta a kusa da shi. Wanda baya son ci gaba shine wanda baya son masu nagarta a jikinsa, saboda kada a ce sun fi shi iyawa. Amma kullum gwara ka samu masu nagarta a jikinka da ka samu wanda ba su da nagarta a jikinka. Ina godewa malaminmu Malam Abdulwahab Abdallah a bisa ƙoƙarinsa ko da yaushe ganin cewa ya saka mutane, ya saka al'umma a kan hanya wadda ta dace. Kuma alhamdulillahi, gashi nan yana gani, muna gani, suna gani, kowa yana gani yadda ake girmama shi tun a nan duniya, wanda kuma wannan girmamawa mun tabbatar in Allah ya so ya yarda a lahira ma haka Allah zai. Muna godiya matuƙa ga gayyatar mu wannan taro. Mun zo da namu gudunmawar ta mahalarta wannan daura, duk da malam bai gaya mun da wuri ba. Saboda haka zan kira man Jamilu, ina protocol za su zo. Akwai kyaututtuka da za mu ba mata, amma ina ganin ba sai sun zo nan ba, sai dai ka faɗa yau ba sai a kai musu. Yi bayani.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Muna da mutane guda 10 wayanda su ne 10. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Akwai mutane guda 10 wayanda bayanin su ya riga ya gabata cewa su ne goman farko a ɓangare guda biyu, maza da mata. Ɓangaren mata akwai Amina Abubakar Dabo daga jihar Kano, ita ce ta 10. Akwai Maimuna Uba Wali daga jihar Bauchi, ita ce ta tara. Akwai Fatima Abubakar Shu'aib daga jihar Kano, ita ce ta takwas. Akwai Rabi'atu Ishaq Inuwa daga jihar Kano, ita ce ta bakwai. Akwai Samira Muhammad Kalgo daga jihar Kano, ita ce ta shida. Akwai Aisha Ya'u Aliyu daga jihar Kano, ita ce ta biyar. Akwai Zainab Umar Mu'ad daga jihar Jigawa, ita ce ta huɗu. Waɗannan guda mutum bakwai da na ambata, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ba da kuɗi naira 30,000 30,000 a kowace ɗaya daga cikinsu. So su tsaya inda suke, za a kawo musu. Sannan akwai Fauziya Abdulmumin Abubakar, wadda ita ce ta yi ta uku. Mai girma mataimakin gwamna ya ba ta naira 50,000. Akwai Umma Ibrahim Tafida daga jihar Bauchi, wadda ita ce ta yi na biyu a wannan jarabawa da aka yi. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ya ba ta naira 100,000. Akwai Fatima Muhammad Kabir daga jihar Kano, wadda ita ce ta yi ta ɗaya. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ya ba ta kyautar naira 200,000. Su tsaya inda suke, za a ba su. Wannan ɓangaren mata kenan.
Malam ya ce su zo su karɓa wanda aka kira sunayensu.
Duk wanda ta ji sunanta ta zo da wuri a